الحمد لله على منه، الحمد لله على عطائه، الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayin Allah, yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman kariyarsa, muna neman agajinsa, muna neman kulawarsa. Mun yi imani da shi, mun yadda da shi, mun gasgata shi, mun yadda da duk abin da Allah ta'ala ya faɗa gaskiya ne, hukuncin da Allah ya duka adalci ne. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci mara farko da ƙarshe da iyaka ya tabbata bisa shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan Allah, wannan ce Juma'a farko a cikin wannan wata mai albarka, a cikin wannan wata mai daraja, a cikin wannan wata mai alkhairi, watan Ramadana. Wannan ce Juma'a farko. Daga cikin manyan ayyuka da ya kamata mutum ya mai da hankali a cikin wannan wata, manyan ayyuka ne guda takwas. To, ɗaya daga ciki shine yawaita addu'a. Dama ta samu, mu da muke da bukatu, mu da muke da rauni, mu da muke da damuwa, mu da muke cikin tashin hankali, mu da muke cikin rashin tsaro, mu da muke cikin damuwa iri-iri, mu yi amfani da wannan dama, mu yi amfani da wannan lokaci, mu yi amfani da waɗannan ranaku masu albarka da darare masu albarka da lokuta masu albarka domin nacewa da dagewa da mai da hankali da nanatawa da maimaitawa da yawaitawa na addu'o'i a cikin wannan wata, domin mu roƙi Allah, mu kamun ƙafa zuwa ga Allah ta'ala domin ya fidda mu daga halin da muke ciki na ɗaiɗaiku, da halin da muke ciki na al'ummanmu, da halin da muke ciki na garuruwanmu. Muna cikin damuwa iri-iri. Mu yi amfani da wannan dama mu gaya wa Allah damuwanmu. Mu yi amfani da wannan dama mu kai ƙara zuwa ga Allah akan abin da yake damunmu. Allah shine mai kowa, shine mai komai, taskar komai tana gurinsa. Shi ke bayarwa, in ya bayar ba mai hanawa, shi ke hanawa, in bai bayar ba babu mai bayarwa. Da haka mu roƙi Allah, mu sa rai, mu kyautata zato ga Allah subhanahu wata'ala, domin Allah mai ji ne, Allah mai gani ne, Allah mai kirki ne, Allah mai bayarwa ne, Allah ta'ala mai son a roƙe shi ne, mai son a nace masa ne, mai son a maimaita masa damuwa da buƙata ne. A cikin ayoyin azumi Allah ta'ala sai ya ce: "Wa iza sa'alaka ibadi anni", idan bayina suka tambaye ka game da ni. Ana cikin bayanin azumi sai aka shigo da magana addu'a. "Wa iza sa'alaka ibadi anni", idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qarib, ina nan kusa, ujibu da'awatad da'i, ina amsa roƙon mai roƙo, ina amsa kiran mai kira, ina sauraron damuwa mai damuwa. Ujibu da'awatad da'i iza da'an, idan sun kira ni, Allah ya ce a shirye nake na amsa musu, a shirye nake na biya su bukatunsu, a shirye nake in yaye musu damuwarsu. Ujibu da'awatad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce ni ma su amsa mun, su imani da ni domin su samu shiriya. Wannan aya ta zo a tsakiya inda Allah yake bayani akan azumi, ya shigo da magana addu'a domin ya nuna mana mahimmancin yawaita addu'a a lokacin sahur da lokacin buɗe baki da lokacin azumi da kuma lokuta masu albarka da Allah ya zuba a cikin wannan wata mai alkhairi. Daga ciki akwai koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake ce mana uku ba a mai da addu'a su: mai azumi za a karɓi addu'arsa har zuwa lokacin buɗe baki, da kuma shugaba mai adalci, da kuma wanda aka zalunta aka cuta ya ɗaga hannu ya ce, "Allah, wane ya zalunce ni, ka fidda min haƙƙina." To wannan addu'a ba a dawo da ita. Da haka wannan lokuta da muke ciki mu yi amfani da su, musamman lokacin buɗe baki, lokaci ne na amsan addu'a. Lokacin buɗe baki lokaci ne na karɓa addu'a. In za ka yi buɗe baki, bayan ka ɗan sha ruwa ko ka ci dabino ko ka yi buɗe baki da abin da ya sawwaƙa, to ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah damuwarka da abin da kake so ya maka. Sannan can ƙarshen dare wajen sahur, lokacin sahur ma lokaci ne da hadisi ya zo cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce a can ƙarshen dare Allah ta'ala yana saukowa irin wacce ta dace da shi, yana cewa, "Ina mai tambaya in bashi? Ina mai roƙo in amsa masa?" Kaga ma Allah kiran mu yake, "Ina mai roƙo?" Ana ta bacci, "Ina mai roƙo?"
Masu roƙon duk sun yi bacci. Ka tashi ka tafi kasuwa da safe, baka gaya wa Allah za ka kasuwa ba, baka gaya wa Allah za ka gona ba, baka gaya wa Allah za ka kiwo ba, baka gaya wa Allah za ka tafi nema ba, baka gaya wa Allah za ka tafiya ba. Ka gaya masa, ka ga abin da zai maka na alkhairi a lokacin da ka fita nona nema, domin neman dama ga shi shi yake da abin. Sannan lokacin sujjada, mu yi amfani da lokutan mu na sujjada. Wata ne da ake son a yawaita sujjada. Aƙalla musulmi ya raka'a 40 kullum. Kullum kai raka'a 40. Ko baka je masallacin kayi tahajjudi ba, in dai za ka yi raka'a 40 kullum, to ka samu alheri a wannan wata. To ya za ka yi raka'a 40? 17 farilla ce, 12 rawatib ce, 11 ƙiyamun laili ce. In kai 17, 12, 11, to ko kai waɗannan ko su ka riƙe a Ramadana, to sun ishe ka a ce kayi wato raka'a 40, sujjada 80. A kowace sujjada kuma kana gaya wa Allah abin da yake damunka, ko a farilla ko a nafila. Yadda ake waɗannan salloli raka'a 40, 17 na farilla ne: azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. Huɗu, huɗu, uku, huɗu, biyu. Waɗannan su ne na farilla wanda ake yin su kullum, a yi su a jam'i, a yi su a masallaci. Sannan na biyu rawatib, wanda ya zo a hadisin Ummu Salama cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda i kiyaye kullum zai raka'a 12, kullum zai raka'a 12 baya fashi, to Allah ta'ala zai buɗe masa ƙofar aljanna takwas, ya ce ka zaɓi ta inda kake so ka shiga. To ya ake wannan raka'a 12? Ka yi huɗu kafin kai azahar, ka yi biyu bayan ka yi azahar, ya zama shida, ka yi biyu bayan magariba, ya zama takwas, ka yi biyu bayan isha, ya zama 10, ka yi biyu kafin kai asuba, ya zama 12. Waɗannan su ne raka'a 12 da ake kiransa rawatib, waɗanda suke takewa farilla ko gabaninta ko bayanta. Waɗannan raka'a 12 kenan. Sannan da daddare ka tashi kai raka'a 11, ka tashi kai raka'a 11, ko ka ja su da tsawo ko ka ja su gajeru, ya rage yadda kake jin nishaɗi, da yadda kake jin fawa, da yadda kake jin ƙarfi a jikinka, da yadda kake son ka tsawaita ko ka takaita. Ka yi dai raka'a 11 da daddare. Ya ce wato abin da Allah ya fi so shine kasratu sujud, ka yawaita sujjada. Don kai waɗannan raka'o'i 40 kullum, za ka yi 40 ɗin nan, 12 rawatib, 17 farilla, 11 na dare, waɗannan ka riƙe su, Ibn Qayyim ya ce zaka ga alherin duniya da lahira. To daga cikin guraren da ake amsa addu'a, kaga kana da sujjada, kowace sujjada zaka iya gaya wa Allah bayan ka yi tasbihi, ka gaya wa Allah buƙatarka, yana cikin gurin da ake amsawa. Sannan akwai wata sa'a ranar Juma'a. A ranar Juma'a, ko dai lokacin da ake sallar Juma'a ko bayan sallar la'asar, shine kauli mai ƙarfi guda biyu a cikin sama da kauli 40 da aka yi. Waɗannan kaulin guda biyu, bayan la'asar in baka da wani aiki muhimmi, ka zauna kai ta ambaton Allah har zuwa faɗuwar rana. Haka bayan lokacin da ake sallar Juma'a, shi ma lokaci ne da za ka yi addu'a, ana sa ran ya zama wannan lokacin ne da Allah yake amsa addu'a a ranar Juma'a, kuma ka gaya wa Allah alkhairi. In muka duba Alqur'ani, za mu ga ya karantar da mu walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Yaya za ka yi addu'an nan? Ya me kake so? To Allah ta'ala ya ce Allah yana da sunaye masu kyau, ka yi tawassali, ka yi kamun kafa, ka yi addu'a, ka yi roƙo da su. In muka duba karantarwa annabawa, za mu ga annabawan Allah sun koya mana yadda za mu dinga kamun kafa zuwa ga Allah. Daga ciki Annabi alaihi salatu wassalam ya koyar da mu, kana cikin damuwa ka ɗauki wuridin ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghith. Domin a cikin maganganu da aka yi kusan 42 akan wanne ne mafi girma a cikin sunayen Allah, malamai sun fi tafiya akan cewa ko dai Allahu ko kuma Alhayyul Qayyum. To da kan kana tawassali da wannan ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, to damuwarka Allah zai yaye maka, bukatarka kuma zai biya maka. Sannan muka koma cikin Alqur'ani, za mu ga annabawan Allah kullum suna tare da Allah, kullum a cikin roƙon Allah yake. To ko ba wanda ya san Allah kamar annabin Allah. Shi yasa in ka riƙe addu'ar da annabawa suke yi, kai ma idan munasaba ta zo irin wannan, ka gaya ma Allah irin wannan, to ka koyi addu'a daga wanda ya fi kowa sanin Allah, su ne annabawan Allah. Daga ciki akwai addu'ar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda Allah ta'ala gaya mana Annabi Adam lokacin da ya ci bishiya shi da matarsa, sai ya koma ga Allah. Bishiya nawa mu muka ci? Mun ci bishiyoyi da yawa iri-iri, ga sunan.
To irin wannan me mafita daga cin bishiyoyin da muka yi? Annabi Adam bishiya ɗaya ci amma yana tuba. Mu ko mun ci bishiyoyin da aka hana mu tili, ga suna a cikin mu. Saboda haka mu muka fi cancanta da mu nanata rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wannan addu'a ce ta tuba da kuma karayar zuciya da kuma yarda da cewa ka aikata laifi kuma kana neman afuwa. Kuma Allah ta'ala ce fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Annabi Nuhu alayhi salam da aka yi cincirundo kansa, ya ga bai da kowa sai Allah, sai ce rabbi inni maghlubun fantasir. Allah, an rinjaye ni. Allah, an nuna min fin ƙarfi, na yi kira a bika an ki, na karantar an ki. Allah, to an rinjaye ni, ka ɗau fansa. Allah ya ce fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir. Sai muka buɗe sama, muka ce ruwa ya kece ta sama ta ƙasa domin amsa addu'ar da annabi wato Nuhu yayi akan mutanen da suka kangare, suka zalunci, wato abin da kin amsa addu'arsa ta kira zuwa ga musulunci. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, daga cikin addu'o'insa mai da hankali wajen shirya 'ya'ya. Addu'a ga 'ya'ya ba ƙaramin babba addu'a ba ce. Ya ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allah, ina roƙonka ka sanya ni in zama mai kula da sallah, kuma ka sanya a cikin zuriyata ma a samu masu kula da sallah. Wa janubni wa baniya an na'budal asnam. Allah, ka nisanta ni da ni da 'ya'yana kada mu bauta wa gumaka. Rabbi ja'al hazal balada aminan. Allah, ka sa garin nan namu ya zamo cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ashe addu'a da muke wa ƙasarmu, da addu'a da muke wa garinmu, da addu'a da muke wa shugabanninmu, da addu'a da muke wa jagororinmu, da wacce muke wa iyayenmu da 'ya'yanmu da matanmu, ashe Annabi Ibrahim ya koya mana zaman lafiya muhimmin al'amari ne. Warzuquhum min ath-thamarat. Kai roƙo Allah ya saukar da abinci, ya saukar da arziki, ya saukar da tsaro, ya saukar da zaman lafiya. Duk addu'a ce da muka koya daga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Haka ne ya ce rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Allah ta'ala, ka bani hukunci sannan ka riskar da ni da nagartattu. Ashe neman addu'a ce ka nemi a zaunar da kai ka zama cikin mutanen kirki ko da yaushe. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne, domin kana da gaskiya fa sai ka samu mai taimakon gaskiyar. In kana da amana sai ka nemi mai taimakon amanar. In an samu mutum mai amana shi kaɗai a guri, to in bai samu mataimaka masu amana ko masu taimakon amana sau ba za a ganta ba. In an ga mai adalci, waɗanda suka kewaye shi ba masu adalci ba ne, ba za a ga adalcin nasa ba. In an ga mai kirki, wanda suka kewaye shi ba su da kirki, ba za a ga kirkin nasa ba. Shi yasa kullum ka yi addu'a Allah haɗa ka da mutanen kirki. A ofis kake, a kasuwa kake, a sana'a kake, a gida kake, ko ina kake, Allah haɗa ka da na kirki. Na kirkin nan shi zai bayyana kirkinka. Amma in kana da gaskiya a sama, wanda suka kewaye ka a ƙasa ba su da gaskiya, to in ka sako gaskiyar kafin ta zo ƙasa ta lalace. In kana son a yi adalci, in ka sako adalcin kafin ya zo ƙasa an lalata shi. In kuɗi ka sako kafin su zo ƙasa, biliyan 1 za a sako da ƙasa, kafin su je ƙasa sun koma miliyan 1. An cire miliyan 999 a sama, saboda baka da mutanen kirki da za su taimaki kirkinka da gaskiyarka. Shi yasa kaga addu'an da annaba suke, Allah ka kewaye mu da mutanen kirki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana son shugaba isha sai ya kewaye shi da mutanen kirki. In za a yi kirkin su taimaka a yi, in za a yi kuskure su taimaka a kauce kuskuren. Amma wanda zai hana ka yin kirki kuma ya sa ka kai kuskure, kuma iya beka a rashin kirkin, kuma iya beka akan kuskuren da kai, to ya halaka ka. Saboda haka shi yasa addu'a annabawa rabbi wa alhiqni bis salihin, ka sa mu haɗu da mutanen kirki mai aiki tare. Sannan Annabi Musa alaihi salatu wassalam da yake mai wa'azi, mai karantarwa, kuma zai je ma mutumin da ya ce shi Allah ne wa'azi, yana buƙatar shiri, sai ya ce rabbi shrah li sadri, Allah ka yalwata kirjina domin na san amsar da zan bayar da amsar da za a bani. Yace wa yassir li amri, ka sauƙaƙa wa amri, wahalul uqdatan min lisani, ka kwance kullin harshe na in yi magana a gane, yafqahu qawli, domin su fahimci magana ta. Haka nan Annabi Ayyub da ya shiga rashin lafiya sai ya ce anni massani yadurru wa anta arhamur rahimin. Allah, ciwo ya same ni amma na san kai mai jin kan masu jin kai ne. Bai fito da buƙatar me yake so ba, amma ya gaya wa Allah damuwarsa. Allah ta'ala ce fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur. Sai muka amsa masa, muka yaye masa damuwa. Da kifi ya haɗe Annabi Yunus, Annabi Yunus kifi ya haɗe shi, me yake? Sai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah, babu abin bauta da gaskiya sai kai, tsarki ya tabbata a gare ka, na cuci kaina. Waɗannan kalmomi uku, la ilaha illa anta, kun ga ya fara da tauhidi, subhanaka yayi tasbihi, Inni kuntu minaz zalimin, yayi istighfari. To in ka hada tauhidi da istighfari da tasbihi a cikin wannan addu'a tasa, ya koya mana ana tawassali zuwa ga Allah da tauhidi, shine la ilaha illallah, da tasbihi subhanaka, da kuma istighfari inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu wa kashafna wa najaynahu minal gammi, sai muka yaye masa. Annabi Zakariya da ya rasa ɗa, sai ya daga hannu ya ce rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Allah, na san ko an tsufa, in ka ga dama zaka iya ba mutum ɗa a lokacin da ya tsufa ya fidda rai, kai zaka iya sa masa rai ya samu ɗan. Kuma sai gashi Allah ya amsa masa ya ba shi ɗa. A cikin addu'ar annabawa akwai koyar da tauhidi, akwai koyar da kankan da kai da zunubin da mutum ya aikata, da kyautatawa Allah zato, da kuma fakewa zuwa ga Allah. Muka koma addu'a Annabi Yusuf, ya ce rabbi qad ataitani minal mulki, wannan mulkin Allah gashi ka bani shi, wa allamtani min ta'wil al ahadith, kuma ka sanar da ni fassarar mafarki, fadira samawati wal ard, kai ne makagin sammai da ƙasa, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, kai ne majibinci na a nan duniya da kuma can lahira, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah, ka karɓi raina ina musulmi kuma ka shigar da ni cikin mutanen kirki. Wannan annabin Allah ne, ya samu mulki amma bai takama da mulkin bai jiji da kai da mulkin ba. Yana cewa Allah, mulkin da ka bani, ka sanar da ni kaza kaza kaza, to ka sa in mutu musulmi kuma in riski da mutanen kirki. Annabi Dawud da Annabi Suleiman, wannan ya samu kimiyyar kera ƙarfe, wannan ya samu kimiyyar sarrafa duniya da mulki, amma dukan suna cewa rabbi auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Allah, ka ba mu dama mu gode wa ni'imar da kai mana. Wannan ni'imar da kai mana ta mulki da ta sarrafa ƙarfe a mai da shi abin da ake so, wannan ni'ima ce, muna ma godiya. Annabi Shu'aib da aka tura shi wajen masu tauye mudu, ya ce rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allah, ka raba tsakani, kai hukunci tsakani na da mutane na da gaskiya, kai ne mafi alherin masu yanke hukunci. Ya nemi ai adalci, ya nemi ai hukunci da gaskiya. Annabi Hud, lokacin da mutanensa suka ƙi amsar da saƙonsa, yace inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, ni kam na dogara ga Allah mahalicci na mahalicinku. Annabi Salih yace, Allah yace fasbiru, yace mutanensa ku yi haƙuri hatta yahkum Allahu bainana, sai Allah ya hukunci tsakaninmu. Annabi Lut da ya zo a zamanin da mutane suka lalace, namiji na bin namiji, mace na bin mace, sai ya addu'a Allah ya tsare zuriyarsa daga wannan mummunan aiki. Yace rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. An ce in dai kana wannan addu'a a cikin sujjada, kana wannan addu'a a cikin dare, Allah ba zai sa ƴaƴanka su faɗa cikin wannan mummunan aniyar ba. Yadda Annabi Lut Allah ya amsa masa a cikin zuriyarsa, kan ba a samu wanda ya faɗa cikin duk garin fayi ake, amma banda zuriyarsa. Saboda wannan addu'a da ya Allah ya tsare zuriyarsa, ba a samu ko ɗaya ya faɗa cikin wannan wato mummunan ɗabi'a ba. Haka Annabi Salih, haka nan sauran annaba. Annabi Ismail ya yi addu'a da shi da babansa, suna gina Ka'aba, suna cewa Allah ka amsa mana. A cikin wannan mu yi haƙuri irin na Annabi Ayub, mu yi tuba irin na Annabi Adam, mu yi tawakkuli irin na Annabi Hud, mu yi tabbatuwa irin na Annabi Musa, mu yi godiya irin ta Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, sannan ko mu nemi ƙarshe mai kyau kamar yadda Annabi Yusuf ya nema. Allah, yadda ka amsa addu'an annabawa, ka amsa addu'o'inmu. Allah, muna roƙonka a cikin wannan wata ka amsa addu'o'inmu, ka yaye damuwanmu, ka yaye baƙin cikinmu. Allah, muna da buƙatu da yawa, mun kawo su gare ka, mun yi tawassali da sunayenka masu girma da siffofinka maɗaukaka, kamar yadda ka amsa wa annabawanka mu ma Allah ka amsa mana. Yadda ka yaye wa annabawanka mu ma Allah ka yaye mana. Allah, ka azurta mu da gaskiyan addu'a da kuma kyakkyawan komawa zuwa gare ka. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin kanka da alkhairinka, Allah ka lulluɓe mu da shi. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا بينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وقوموا لصلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.